Abbi na, barka da safiya, ya faɗa ƙafafuwan shi a zube a ƙasan kafet. Barka ka dai yaron kirki, yaya ka baro ofis ɗin, da fatan komai yana tafiya lafiya? Sosa kanshi ya yi sannan ya gyara tsugunnon da ya yi ya zauna sosai a gaban Abbi. Lafiya ƙalau Abbi. Jiya ne wani aiki ya sha min kai wallahi, wata mata ce mai ciwon zuciya na duba. Ka san mai ke faruwa da ita? Ya faɗa yana kallon Abbi da murmushi. A'a, sai ka faɗa. Wallahi Abbi, ciwon nata ba wai irin ƙarfin nan yayi ba. Kawai rashin magani da kula ya sa yake son ya zama mai ƙarfi. Don ma cikin hukuncin Allah ni na duba ta. Yanzu haka za ka yi mamakin yacce jikin nata ya yi kyau da na ba ta magani da kuma wasu allurai. Murmushi Abbi ya yi. Dama sau tari wasu marasa lafiyar rashin kula da kuma rashin magani kan sa cuta ta yi ƙarfi, wanda idan ba a yi wasa ba sai su mutu kafin likita ya duba su. Daga nan sai ka ji ana ai rashin kulawar likitoci ne, wanda zahirin gaskiya ba haka ba ne. Wallahi kafin na yi ritaya na sha samun wannan kes ɗin wajen marasa lafiya, cewar Abbi. Haka ne kam Abbi, wallahi kawai ɗiyarta ce ta bani tausayi. Kuma ka san me? Ba su da hali, yarinyar ce sai kuka take. Tsira masa idanu Abbi ya yi yana nazarinsa. Ita yarinyar matar? Eh Abbi, ina ga ma zan taimaka musu da kayan abinci, irin wannan talaucin idan ya yi yawa ba a taimaka musu ba yaran nata za su iya faɗawa halaka. Ga kuma ƙaramar tana fama da sikila. Shiru Abbi ya yi cikin tsananin mamaki. Tun da yake da Aliyu bai taɓa zuwar mai da irin waɗannan maganganun ba. Sau tari yana taimako ga marasa lafiya wanda ya fi ƙarfin wannan, amma bai taɓa ba shi labari ba sai wannan. I kam ka taimaka musu, ni ma ga tawa gudunmawar a kai musu. Abbi ya ɗauko wasu damin kuɗi a gefen shi ya ba wa Aliyu. Ka kai musu da wannan sa su yi kayan sawa da wasu abubuwan. Murmushi ne mai sauti ya kubce masa. Kai Abba, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin. Duk abin da kake son ni ma ina son shi. Ita yarinyar yaya sunanta? Sosa kan shi ya Abbi, ni fa ba son ta nake ba, ƙarewa ma baƙar fata ce. Ka gani ba na ra'ayin baƙar fata Abbi. Dariya Abbi ya yi. Ka ga kada fa ka zo ka saka ina zuwa gaban mamanta ina 'yar murya. A ba mu ita. Mm sam, ban son cika baki. Sau tari abin da kake ganin ka fi ƙarfin shi shi ke zuwa ya hana ka barci. Dariya Aliyu ya yi har da ƙyaƙyatawa. Haba Abbi, kar ka mun baki mana, yarinyar ce 'yar zafin kai. Har yanzu Abbi bai daina murmushi ba saboda mugun farin cikin da ya ji. Daman shi burinsa Aliyu ya yi aure, ba ruwansa da kuɗi ko kyau. Fatansa ɗan nasa ya samu mata ta gari wacce za su zauna lafiya. Ko ma dai wace, fatana Allah ya baka ta gari. Yaya sunanta? Na ji ina son ta. Abbi, Fatima, ya faɗa kamar mai tsoron magana. Fatima Zara, suka ji maganar Mamsi a kansu tana dariya. Zama ta yi gefen Abbi, da sauri Aliyu ya ɗan matsa yana kau da kansa. Haka kawai kwana biyun nan ya ji ba ya son ko da kallon Mamsi ne. Wace ce haka? Na ji ɗa da uba suna tattaunawa a kanta. Murmushi Abbi ya yi yana kallon ta. Ya fa za ki yi, ina ga kwanan nan. Domin ina ga son ya taka ƙulli a asibiti. Jim Momsi ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Masha Allah, na san ƙila 'yar wani ƙusan ce a ƙasar nan ko? Domin ɗan gidan Dr. Saraki ba zai auri 'yar talaka ba. Gaba ɗaya da kallo suka bi ta. Ko ɗaya ba 'yar kowa ba ce Asiya. Abbi ya faɗa yana mata kallon tuhuma. To Allah ya ba da zaman lafiya, a yi dai mu gani, don ni kallon ɗan nan namu nake, kamar mayaudari. Sam baya maganar aure sai sharholiya. Gudu nake kada ya kwaso mana magana ya ɓata maka suna a gari. Cikin tsananin mamaki Ali da Abbi suke kallon ta. Da sauri Ali ya dafa kansa yana kiran sunan Allah a cikin zuciyarsa. Insha Allah Asiya ba zan ga wannan ranar ba. Idan ma abin da ke ranki kenan akan Ali, insha Allah ba zai ɗaukan magana ba. Kuma na gode. Abbi ya faɗa yana tashi daga wajen. Sai kuma ta hau borin kunya wanda daga gani kamar bata san waɗannan maganganun sun fito mata ba. Tashi Ali ya yi daga wajen ya nufi hanyar fita ransa baƙiƙƙirin. A falo ya tarar da 'yan matanta suna breakfast. Bai kalli inda suke ba ya bar gidan ma gaba ɗaya. Zuciyarsa a tsinke yake driving kai tsaye hanyar gidan Inna ya nufa.
Ransa a masifar ɓace yake driving, bini-bini kuma sai ya kai ma sitiyarin motar duka da ƙarfi. Shafa tulin sumar da ke saman kanshi yake akai-akai da ɗayan hannun shi. Mai ya sa Momsi, mai na miki kike jifa na da waɗannan mugayen kalaman? Na ɗebo wa Abbi abin kunya? Ni Aliyu mai na tare miki? Daman alkhairi yana zama sharri? Na jima ina ganin ki da wasu fuskokin Momsi, amma ban mayar da hankali a kai ba. Ya faɗa a bayyane, muryar shi kuma tana rawa. Tun da yake bai taɓa sha'awar yin aure ba sai dai tsabar sha'awa da son matan waje, wanda yake jin sa tamkar zai mutu. Wani bin idan feeling ɗin shi ya motsa tabbas ba don ƙarfin addu'a ba, da babu abin da zai hana shi faɗawa halakar zina. Kenan ba a son ya yi auren an fi son ya ta bin matan banza, daga nan ya ɗebo wa Abbi abin kunya. Takaicin hakan ya sa zuciyar Abbi ta buga ya mutu shi kenan ya rasa shi ko me. To mai ya sa Momsi take mai fatan haka a cikin rayuwarsa? Idan ma baki take mai akan hakan to fa ya so kama shi. Sabida tabbas a zahirance bai son auren, amma yana hulɗa da 'yan matan waje, wanda tsananin kariyar Allah ce ke hana sa faɗawa zina. Mai ya sa hakan take faruwa da shi? A kan me hakan yake gudana a lamarinsa? Bai da wannan amsar sai ma jin jikinsa da ya yi ya yi wani mugun sanyi. Wani irin tsoron Allah ya ƙara kama shi. Istighfari yake cikin zuciyarsa a kan abubuwan da ya yi ta yi a baya, wanda ba ya tunanin yana yin su ne a son zuciyar shi. Yana yi ne kawai don bin ra'ayin wani ɓangare na cikin zuciyar tashi. Zazzafar ƙwalla ce ta zo mai abin da bai taɓa ba a cikin tarihin rayuwar shi, kewar mahaifiyar shi ita ke faɗo mai. A yau ya kuma tabbatar da cewa uwa ita ce ginshiƙin rayuwar ɗanta. Tabbas inda mahaifiyar shi na da rai da zai je wajenta da wannan damuwar tasa ya gaya mata, ko banza ran shi zai yi sanyi. Haka zalika bai da yaya bare ƙani. Ga waɗanda yake jin sanyinsu sun yi nisa da shi, wato Mamma kakar shi ta wajen uwa. Dama ɗaya gare shi a nan ita ce Inna mahaifiyar Abbi. To ita kuma Inna mitar ta ce ke haɗa shi da ita. Idanu jawur ya je gidan Inna a bakin gate ya faka motar, tare da kashewa, ya shiga gidan. Falonta babu kowa. Sallama ya yi jikinsa sanyi ƙalau ya zauna a gabanta, tare da saka hannu ya rafka uban tagumi. Kai Aliko, lafiyarka za ka zo ka saka ni a gaba da wannan manyan rafka-rafkan idanuwan naka kamar na gurjiya kana kallo na? Tsit ya yi mata bai tanka mata ba. Miskili, ka fi mahaukaci ban haushi. Tuzurun banza meye wai? Kicin-kicin ya da fuskar shi kuma still idanuwan shi a kanta. Ba tare da ya yi mata magana ba sai da ya ja daƙiƙu sannan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kana ya ce mata, Inna duk duniya mai mutane suka fi so? Kallon shi ta yi a sakarce sannan ta ce mai ka ga ba na cin miƙe. Wannan wace irin banzar tambaya kake min, uban me suke so kuwa da ya wuce kuɗi? Ai akan kuɗi yanzu har kisan kai mutane ke yi. Ya mayar da ajiyar zuciya bayan ya gama sauraron jawabin Inna. Haka ne Inna. Wato ɗan uwanka mutum ma kenan sai ya kassara rayuwarka akan kuɗi? Dariya Inna ta yi masa. Wannan abu mai sauƙi kenan Aliko. Ai yanzu fa mutane sai du'a'i. Furzar da zazzafar iskar cikin bakinsa ya yi kana ya dube ta. Inna ba kyau zargi. Amma na ɗora alƙalamin tambayata a kan matar Abbi. Amma ita ba na jin don kuɗi take abin da take. Domin idan kuɗi ne wallahi Inna ni kaina albashi na ware mata. Duk wata nake ba ta, haka nan yaranta ni ke yi musu dukkan hidimar karatunsu tun da Abbi ya yi ritaya. Gyara zama Inna ta yi a gaban shi tana ɓantaro goro tana taunawa. Kai min yadda zan fahimta mana Aliko. Kallon ta ya a tsanake sannan ya kwashe yadda suka yi da Abbi a gida da yacce Mamsi ta yi furucinta a gare shi, ya gaya mata shi tas. Salati Inna ta ja da ƙarfi sannan ta furta, biri ya yi kama da mutum. Wato ta nan aka ɓullo maka. To da raina ni Salamatu ban mutu ba daman sai da Alaramma ya gaya min satin da ya wuce. Ashe da rabon zan ji daga bakinka. Gyara zama Inna ta yi sosai tare da janyo wayarta. Miƙa wa Ali ta yi. Maza kamo man lambar Alaramma yanzun nan. Bai Musa mata ba ya kamo mata tare da danna kira. Sau wajen uku tana shiga bai ɗauka ba. Sai da ta kusan katsewa a ta huɗun sannan ya ɗauka. Gaisawa suka yi da Inna sannan ta ce mai don Allah idan yana kusa ya ƙaraso gidanta.
Bayan ya amsa mata, ta katse wayar tana faman girgiza kanta, kuma ba ta tanka wa Ali ko kalma guda ɗaya ba. Shi ma da yake miskilin kurum ne bai ce mata komai ba. Zaman wajen minti 20 suka yi na kurame, sannan Alaramma ya yi sallama falon ya shigo. Matashin saurayi ne domin ba zai gaza sa'an Ali a haihuwa ba. Dogo baƙi mai kyau da shi, fuskar shi ɗauke da gemu. Gurin zama Inna ta ba shi sannan suka yi musabaha da Ali. Cikin natsuwa wacce za ta ƙara tabbatar maka da cewar Alaramma cikakken masanin Alƙur'ani ne, ya dubi Inna. Ga ni Hajiya, na ga kiranki ina kan hanyar tafiya karatu. Wallahi sai juyowa na yi. Cikin barkwanci Inna ta dube shi. Allah sarki Alaramma. Ka yi haƙuri yau dai ga jikan nawa da nake gaya maka. Daman na ce ba za ku wuce sa'anni ba. Murmushi Alaramma ya yi mai ƙayatarwa sannan ya furta. Masha Allah Malam Aliyu, sannunka. Ai ina jin labarinka wajen Hajiya. Yaya wajen naku? Cikin sakin fuska Aliyu ya amsa wa Alaramma da cewar lafiya alhamdulillahi. Sannan falon ya ɗauki sautin shiru. Yauwa Alaramma, maganar da muka yi da kai wancan satin. Daman na ce maka zan haɗa ka da shi, to ka san shi da ubansa Nasara ya hura musu usur, boko ya yi musu yawa, ganin su ma wuya yake, shi ya sa ake cin su da yaƙi, tamkar wuta da auduga. Amma dai yau cikin amincin Allah sai ga shi ya zo min da wata magana. Tas ta kwashe yacce Ali ya zo mata da shi ta gaya wa Alaramma ɗin, wanda kansa ke sunkuye a ƙasa. Sai da ta kammala sannan ya ɗago ya dubi Ali, wanda ke kallon Inna tana bayani kamar a gabanta aka yi. Malam Aliyu, ko za ka ɗauro alwala yanzu? Cikin dauriya ya miƙe sabida kansa ne kuma yanzu ya ɗauki wani azababben ciwo. Bathroom ɗin Inna ya shiga ya ɗauro alwala, sannan ya dawo. Lokacin Alaramma ya buɗe Alƙur'anin da ke cikin 'yar jakar shi, yana ta dubawa. Malam Ali, dawo gabana ka ɗora hannunka na dama a saman wannan shafin ka yi bismillah. Dawowa ya gaban Alaramma ɗin ya yi abin da ya ce masa. Ɗauke mu ga. Ya ɗauke. Karatu Alaramma ya soma yi amma a ciki. Ya kai kusan shafi 5 sannan ya rufe Alƙur'anin. Juyowa ya dubi Inna. Alhamdulillahi Hajiya. Kamar yadda kuka sani Alƙur'ani waraka ne ga dukkan wani bawa. Haka zalika duk wanda ya riƙe shi Allah zai kare shi daga dukkanin sharri. Malam Ali, abin da Allah ya nuna a kanka a yanzu shi ne, kana fama da sihiri a jikinka. Ban san sanda aka yi ba, ban kuma san adadin shekarunsa ba. Amma dai tabbas bincike ya nuna ya ɗan kwana biyu, kamar yadda na gaya wa kakarka wancan satin. Zufa ce ta fara karyo wa Aliyu. I tabbas, kuma ga shi nan mace ce ta jikinka ita ta yi maka wannan sihiri domin ta tarwatsa maka rayuwa. Ga yadda tsarin aikin nata yake zan gaya maka. Gyara zama ya yi yana fuskantar Aliyun sosai. Da farko an saka wani iska mai ƙarfi a jikinka domin ya hana ka ibada, wadda kai kuma Allah ya yo ka mai yawan ibada. Wannan ta sa wannan iskar ya ƙone. Mataki na biyu da aka ɗauka shi ne aka haɗa ka da wasu gungun shaiɗanun iskokai waɗanda suke raya maka kusantar mata, su kuma raya maka ƙin aure a cikin rayuwarka. To Malam Ali, ka ga daga rashin aure aka faɗa zina, ai rayuwa ta lalace. To gundarin wannan shi ne ka ga idan ba ka yi aure ba ba za ka haihu ba, a yadda bincike ya nuna mana. Daga wannan rashin auren naka zai sa ka ci gaba da bin matan banza, daga kai wa 'yar wannan ciki sai kai wa 'yar wannan ciki. To idan magana ta yi ƙarfi har zancen cikin ya bayyana, baƙin cikin hakan zai iya saka mahaifinka ya mutu, kai kuma rayuwarka ta salwanta. To daga nan ita wannan matar dukiyarku da komi naku ya dawo nata, domin da dabara za ta kwashe komi naku ta kama gabanta. Wannan ta sa aka cire maka sha'awar yin aure a rayuwarka, aka kuma haɗa ka da bin matan tsiya. Amma kuma cikin ƙudurar Allah sadakar da kake yawan yi, Allah yake ta karya abin, domin har yanzu bincike bai nuna ka kusanci wata 'ya mace ba. Gefe guda kuma akwai haske a cikin lamuranka. Addu'a da sadaka da yawaita ibada kaɗai zai ci gaba da karya wannan sihirin na jikinka, don har yanzu da ɗan ragowar shi kaɗan a tare da kai. Amma zan maka rubutun da za ka saka Zamzam ka sha, insha Allah komi zai karye. Don gaskiya wannan sihirin kai kaɗai yake taɓawa, har yau bai ci mahaifinka ba, shi ya sa aka yi amfani da hikima wajen tsara nakan.
Ka ga idan kana ɗebo mai abin kunya ai baƙin cikinka ne zai kashe shi ko? Alaramma ya ƙarasa maganar da sigar tambaya ga Ali. Shi kam Ali idanuwansa ne suka kaɗa suka yi mugun jawur. Jijiyar kansa ta miƙe, ta tasa ta yi wani irin kumbura. Tabbas, Malam maganarka akwai gaskiya cikinta. Wallahi Allah ba na son aure ko kaɗan a rayuwata. Ko zancen shi aka yi min sai na kwanta cuta, amma kuma ina tantama a kan Momsi ba za ta aikata wannan abin a kaina ba. Cikin kufula Inna ta yo kansa, da yake zuciyarku ɗaya da ita. Kai idan a zaune kake kuma zuciyarka ɗaya take to wallahi wani ba haka tasa take ba. Sai kuma ta sa kuka. Ai ko Kabiru bai mutu ba Malam ni ma mutuwa zan yi. Da dai na ga ranar da jikana da na fi so yana wa 'ya'yan mutane ciki kamar kare. Murmushi Alaramma ya yi. Allah dai ya kiyaye Inna. Bincike ne kawai ya nuna hakan, amma ko shi mahaifin nashi idan ya yarda da ƙaddara ai ba zai mutu ba. Kawai binciken aikin nata ne ya nuna hakan. Ya faɗa yana haɗa jakarsa waje ɗaya. To ni zan tafi, amma zan ba wa Hajiya rubutun naka ta ajiye maka. Allah ya rufe asiri. Ai Malam Ali rayuwa fa ta sauya, addu'a da neman taimako ya zama dole. Domin yau kai kana bacci gobe wani ya hana idanuwansa bacci a kanka. Mu ma talakawa ake farautar mu bare ku masu kuɗi. Miƙa wa Alaramma hannu ya suka yi musabahar bankwana, sannan ya anshi lambarsa. Bayan fitar Alaramma falon ya yi shiru, kafin ya fara wa Inna magana. Inna amma mugu bai da kama ko a fuska, Momsi ba ta nunan haka ba. Please Inna, kada ki gaya ma Abbi, ni zan ɗauki mataki da kaina, ya faɗa murya can ƙasa. Ba zan faɗa ba a yanzu, amma dai ban yi alƙawari ba, dole wataran gaskiya za ta yi halinta. Ni daman na gama sanin wace ce Hasiya. Ba son ku take ba, kuɗin ku take so. Wato don wata salon muguntar ba za ma ta bar ka ka yi auren ba gaba ɗaya, sabida kada ka haihu. Ni na ga a da haɗa auren ake yi don a ci dukiya, ma'ana ta ba ka 'yarta ka aura ko ƙanwarta, amma ban taɓa ganin inda aka yi wannan ba ta hana ka aure. To masu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.